Gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. Yau gashi ɗauke nake da tatsuniyar 'yar Sarki Ummita. 'Yar Sarki Ummita ta kasance ɗiya ɗaya tilo a wajen sarki. Akwai fadawa mata da suke zaune a cikin gidan sarki, wato Binta da Maimuna. Binta da Maimuna sun kasance masu zirga-zirga a harabar gidan sarki, yayin da Binta ta samu Maimuna a gefe guda, take ce mata, "Wai shin kin san me yake faruwa a cikin wannan masarauta tamu? Dukkanin wanda ya zo neman Gimbiya Ummita, sai a neme shi a rasa." Gimbiya Ummita sai ta koma wajen mahaifinta, sai ta durƙusa a gabansa, ta ce, "Ya shugaba mai martaba, ya ce ba zai aure ni ba, ya koma garinsu." To amma kuma babu wanda yake ganin wato ainihin komawarsu garinsu idan har suka riga suka shigo. Sarki abin ya dinga bashi mamaki da ganin yadda al'amari yake gudana a cikin gidansa na rashin jin daɗi. Yana matuƙar son ɗiyarsa ta yi aure, domin ta kai munzalin da ya kamata a ce ya aurar da ita. Hakan ne ya sa ya ba ta dama domin da ta fito da mijin aure don ya aurar da ita, don ya gaji da zamanta a haka. Duk da wato sarki yana matuƙar son wato ‘yarsa Ummita, hakan bai hana shi ya ba ta dama domin da ta fito da mijin aure don ya aurar da ita ba. To amma gashi abubuwa marasa daɗi suna ta faruwa a cikin wannan gida na sarki. Dukkanin wanda ya zo neman ɗiyar sarki, to fa za a neme shi a rasa, neman da ba za a ƙara ganinsa ba na har abada. Sarki dai abin yana matuƙar ɓata masa rai, domin baya jin daɗin wannan al'amari da yake faruwa da shi. Haka sarki ya shirya wani ɗan ƙaramin taro na gaggawa a cikin harabar masarautarsa na wasu amintattu waɗanda suke a gefen shi. Yayin da suka zauna, sarki suke tattaunawa akan ɗiyarsa wato Gimbiya Ummita. Sarki ya fara da cewar, "Shin dai kun san abin da yake faruwa a cikin wannan masarauta? Dukkanin wanda ya zo neman Ummita, to za a neme shi a rasa, sannan kuma Ummita za ta dawo ta ce min ya fasa aurenta, ya tafi kuma ya koma garinsu." Mutane suna ta cece kuce a kan shin ba sa ganin komawar baƙin da suke zuwa wato gidan sarki domin neman auren Ummita. Sarki ya ce ya lura da wato Gimbiya Ummita akwai wani jan murjani wanda take sawa, wanda wannan murjani bai san lokacin da ta siye shi take amfani da shi ba, sannan kuma zuciyarsa ba ta yadda da wannan murjani ba, domin yana kokwanto akan wannan murjani wanda Gimbiya Ummita take sawa. Haka sarki ya dinga surutai daban-daban tare da muƙarrabansa a fada, yayin da sarki ya ba da umarni don ganin cewar an sawa wato Gimbiya Ummita ido akan al'amuran da take gudanarwa, domin sarki ya fara zargin akwai wani abu a ƙasa wanda wato Gimbiya Ummita take ɓoye masa. Lallai akwai abin da zuciyarsa take gaya masa. Haka sarki ya sa a dinga bibiyar Ummita da dukkanin al'amuran da take gudanarwa a rayuwarta, domin lallai sarki yana buƙatar ya jiyo labari mai kyau game da wato ɗiyarsa Ummita. Ummita ta kasance tana matuƙar son sarki sosai, sannan kuma ba ta son abin da zai ɓata wa sarki rai, domin sarki ya nema ta dukkanin abin da take so a cikin rayuwarta. To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar kada dai ku manta ku ci gaba da mun sharing da kuma danna mun subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora, domin hakan ne yake bani dama da kuma ci gaba da kawo muku labarurruka na daban-daban da tatsuniyoyi masu ɗan karen daɗi wanda suke zuwan muku a kowane lokaci. Ummita ta kasance tana da wani buri a zuciyarta, sai dai Ummita tana matuƙar son ta mulki duniya. Kana Ummita tana matuƙar son ta zama Mai ƙarfin iko kuma mai ƙarfin faɗa a ji. Duk da dai yanzu Ummita tana faɗa ana ji, to amma burin da yake zuciyarta yana da matuƙar yawa, domin tana so ta ga duniya a tafin hannunta. Haka Ummita ta haɗu da wani dattijo wanda yake taimaka mata domin ya cika mata muradin zuciyarta. Sai dai wannan dattijo akwai yarjejeniya da kuma sharaɗi wanda suka yi da Gimbiya Ummita da shi, cewar Gimbiya Ummita za ta kawo masa zaratan samari. Haka Ummita ta amince da wannan ƙuduri wanda wannan dattijo ya kafa mata, sannan ta yi na'am ta yarda da cewar za ta aiwatar da wannan al'amari. Ummita ta zauna ta yi nazari, shin ta yaya za ta fara wannan al'amari wanda wannan dattijo ya sa ta, sannan kuma ta ina za ta kamo bakin zaren. Ummita ta yi dogon nazari, sai ta auna ta ga cewar to ga dama ta samu, tunda mahaifinta ya ba ta umarnin da ta samo miji wanda zai aura mata domin ta yi aure, don sarki yana son ya ga ta yi aure, domin yana son ya ga jikansa ko kuma jikarsa. Ummita sai ta yi amfani da wannan damar, dukkanin saurayin da ya zo wajenta da zummar neman aurenta, sai ta aika shi wajen wannan dattijo. Dukkanin saurayin da ya zo neman aurenta, sai ta aika shi wajen wannan dattijo. A haka Ummita ta dinga ɗibar samari daban-daban tana tura su wajen wannan dattijo. Dattijo yana yin abin da yake so ya yi da su, wato abubuwansa na tsafi da kuma sihiri. Ummita tana ganin ci gaba a rayuwarta domin tana samun abubuwan da take so a sannu a hankali. Ana nan ana nan, shekaru suna ta shuɗewa, kwanaki suna ta tafiya. Ummita tana ci gaba da aiwatar da wannan al'amari. Sarki kuma ta ɓangarensa yana nan yana ci gaba da sa ido a rayuwar wato ɗiyarsa Ummita. Mutanen gari suna nan suna sa wa Ummita ido domin yanda take gudanar da rayuwarta, don an fara tsegumi daban-daban, ba ga maza ba, ba ga mata ba. Haka Ummita ta zama shahararriya domin ta yi fice kuma ta samu abin da take so, don ta riƙe duniya a hannunta, kuma ta samu ƙarfin iko fiye da yanda sarki yake da shi. Ta samu muƙarrabai daban-daban, sannan kuma Ummita ta samu dogarai waɗanda suke gudanar mata da wani ƙudiri nata. Sarki abin yana matuƙar damunsa, domin kowane lokaci yana karɓar ƙorafe-ƙorafe na mutane akan ɗiyarsa Gimbiya Ummita. Gimbiya Ummita ta fara gajiya da abubuwan da wannan dattijo yake saka ta domin ta dinga aiwatarwa. Ta yi na ɗaya, ta yi na biyu, ta yi na uku, ta yi na huɗu, ta yi na biyar. Gimbiya Ummita har ta gaji da kaiwa don ta fara ƙosawa. Nan ta gaya wa dattijo cewar ta ƙosa da wannan al'amari da take gudanarwa, domin ya kamata a ce ya isa haka abin da ta kawo. Dattijo ya gaya mata ya ce, bai isa haka ba, akwai mutum na ƙarshe wanda ake buƙatar ta kawo, wanda daga shi ba za ta ƙara kawo kowane mutum ɗaya ba. Gimbiya Ummita nan dai ta aminta ta yarda za ta kawo wannan mutum ɗaya. Ana nan ana nan, akwai wani fitinannen saurayi wanda ya addabi kowa a garinsu, baya ji sosai, mutane da yawa suna tsoronsa domin hatsabibancin da yake da shi. Take a nan ya jiyo labarin Gimbiya Ummita, nan kuwa ya bazama lallai sai ya haɗu da Gimbiya Ummita, domin yana tunanin ya fi ta hatsabibanci, shi ma sai ya je ya nuna mata ƙaramar hatsabibiya ce. Yayin da wannan saurayi ya je wajen Gimbiya Ummita da zummar ya je neman aurenta, domin dama shi ma da biyu ya je wajen Gimbiya Ummita. Zuwansa ke da wuya ya haɗu da Gimbiya Ummita, suka zauna suna tattaunawa. Ya gaya wa Gimbiya Ummita cewar ya zo neman aurenta ne. Kafin Gimbiya Ummita ta aika wannan saurayi wajen wannan dattijo, Sai ta ji labarin dattijo ya mutu. Gimbiya Ummita hankalinta ya tashi, domin bata san yadda za ta warware wannan sihiri wanda dattijo ya yi mata ba. Gimbiya Ummita ta shiga tashin hankali sosai, komai ya fara ƙarewa Gimbiya Ummita, sarki ya tsane ta, mutanen cikin gari suna Allah wadai da halayenta, yayin da wannan saurayi ya ƙudiri niyyar taimaka mata domin ya sami aurenta. Kaga kenan ta rasa mutanen kirki, ta samu mutumin banza daidai da ita. To masu kallo, duka-duka anan na kawo muku ƙarshen wannan tatsuniya tawa. Ku ci gaba da min sharing da kuma danna mun subscribe domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu.